إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 19 ga watan Rajab, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 19 ga watan ɗaya miladiya shekara 2025 in ya inganta. Kai tsaye ana sauran mu daga Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka hi sani da suna masallacin tashar Madarunfa, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna sifatu salatun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha. Littafi wanda ke mana bayanin sifar sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Allamatun Nihrir Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi shi kadai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan kuma shine darasinmu na 52 daidai a cikin wannan littafi mai tarin albarka, wanda wancan sati da yan uwa ba su manta ba mun tsaya babi wanda yake muna bayanin azkarun roƙo, addu'o'i wanda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi a lokacin da yayi ruku'i, wanda mun ji addu'o'i ne wanda suke mabambanta. Anna daga cikinsu akwai subhana rabbiyal azim talata marat, akwai kuma subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, akwai kuma subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, akwai subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli, akwai allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu anta rabbi khasha' laka sam'i wa basari wa mukhi wa azmi, ya ce wa asabi wa mastakhallat bihi qadami lillahi rabbil alamin. Akwai allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu wa alayka tawakkaltu, ya ce anta rabbi khasha sam'i wa Basri wa dhammi wa lahmi wa azami wa asabi lillahi rabbil alamin. Akwai subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'u wal azama.
Wannan addu'o'i ne wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi, wanda yake yi a cikin ruku'i. Wanda mun karanta wannan addu'o'i wancan sati. Sai ƙasa sai malam yake cewa fa'idatun, ga wata fa'ida. Yace hal yushra'u jami' baina hadhihi al-azkar fi ruku'i wahid? Shin ya halitta mutum ya haɗe wannan addu'o'in baki ɗaya na ruku'i? Ai mun karanta ba kala guda ba ko? To ya halitta mutum ya haɗe su baki ɗaya a cikin raka'a, a cikin ruku'i guda? Duka wannan addu'o'in da muka karanta ya halitta mutum ya haɗe su a cikin ruku'i guda amla, ko kuma bai halitta ba? Malam ya ce ikhtalafu fi zalika, sun yi saɓani akan wannan. Yace wa taraddada fihi Ibn al-Qayyim fi Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Babban malamin musulunci Ibn al-Qayyim ya kai komo a bai matsaya guda ba kan ya halitta ko bai halitta ba a cikin littafin shi mai suna Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Yace wajazama an-Nawawi, shi kuma babban malami Imam Nawawi ya ce ya halitta ayi a cikin littafin shi mai suna Al-Azkar. Yace bil awwal faqala, ya ce wal afdal an yajma'u baina hadhihi al-azkar, abin da yahi falala inji Imam Nawawi ya ce shine mutun ya hada wannan addu'o'in. Yace kilahuma in tamakkana, duka ya hada su baki ɗaya yayi in akwai damar yin haka nan in. Yace wa kaza yanbaghi an yaf'ala fi azkarul jami' wal fi azkarul jami', ya ce wal afdal fi azkarul jami' bi azkarul jami'il abwab. Yace haka za yanbaghi, haka ya kamata an yaf'ala fil azkarul jami', mutun ya haɗe addu'o'i baki ɗaya duk irin wannan. Kamar yanzu misali za mu ji addu'o'in ruku'i da addu'o'in sujada. Shine Imamul Nawawi sai yake cewa yana kallon haka ya kamata duk in mutum ya yi ruku'i ya halhaɗe addu'o'in ruku'in nan baki ɗaya. Yace wa taqabahu Abu Tayyib Siddiq Hassan Khan, sai dai kuma Siddiq Hassan Khan ya ce wannan magana ta Imamun Nawawi ba haka nan ba ne ba, ya saba mishi. A cikin littafin shi mai suna Nazrul Abrar shahi na 84 ya ce ya ati maratan bihadhi, ya ce abin da ya kamata mutum yayi kai ya haɗe wannan addu'o'in baki ɗaya, sai dai wani lokaci yayi wannan wa tilkal ukhra, a wani lokaci kuma yayi wata. Ai addu'o'in ba kala guda ba ne ba ko? Kenan wannan ruku'in kai wannan, wannan ruku'in kai wannan, haka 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 haka. Yace insha Allahu ta'ala. Sai yake cewa bitilkal ukhra ko, ya ce wala ara dalilin, ya ce babu wani dalili ala jam wanda yake nuna halaccin mutun yayi wannan addu'o'in baki ɗaya. Wa qad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la yajma'u fi rukunin wahid, ai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya haɗe su a cikin ruku'i guda. Muna fahimta ko? A ya ce annabi bai haɗewa, bal yaqulu hadhihi maratan, sai dai a yagai wani nau'i na addu'o'in cikin ruku'i a wannan ruku'i, wa hadhihi marat wa hadha maratan, kuma yagai wani a cikin wani ruku'i. Sai Siddiq Hassan Khan yake cewa walittiba'i khairun min al-ibtida, wai kabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya hika kirkiro wani abu kace za a iya yi. Sai Mala Albani ya ce wa hadha huwa al-haq insha Allah ta'ala, wannan shine daidai. Kenan miye daidai? Shine mutun ya rinka caccanzawa ba ya haɗe su baki ɗaya ba. Muna tare? Mutun ya rinka caccanzawa, yau in kai wannan addu'a wannan ruku'i, yau kai wannan addu'a wannan ruku'i. Yake cewa lakin qad sabatat fi sunna italata hadha rukun wa ghayruhu, sai dai ya tabbata a cikin sunna ana tsawaita wannan rukunin na ruku'i da wani shi. Ana annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ai mun ce yana jimawa a cikin ruku'i ko, ya ce kama ya ati bayanuhu hatta yakunu qariban min qiyamihi, kama yadda bayani ya gabata ruku'in manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana kusa da tsayuwar shi. Irin yadda manzo Allah yake jimawa a tsaye, to ruku'in shi ma kusan haka nan ne. Yake cewa ya ce fa iza arada al-musalli iqtida' bihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi hadhihi sunnah, to kaga idan mutum yana son yayi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan sunna shine mi ya tsawaita ruku'i.
Ya za yayi? Sai malam ya ce fala yumkinuhu dalika, ai hakan ba zai yiwa ba illa ala tariqatil jam', sai ta hanya haɗe wannan addu'o'i na ruku'i. Muna fahimta? Alladhi dhahaba ilaihi an-Nawawi, wanda Imam an-Nawawi ya tahi akan shi. Ai Imam an-Nawawi ya ce a hada ko? A shi kuma Siddiq Hassan Khan yake cewa a sai dai ayi guda guda, tunda ba a samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hadawa ba. Muna fahimta? To shine Malam Albani sai yake cewa to hakan shine daidai kan mutun ya haɗe. Yace amma ai an ce manzo Allah yana tsawaita ruku'i ko? Yace to ai in addu'a guda za ka riƙewa ba lalle ka tsawaita ruku'in ba irin yadda ya kamata ka tsawaita shi kusa da tsayuwa. Muna fahimta? Sai ya ce kenan haɗe su zai yi kamar yadda Imam Nawawi ya tahi. Yace wa qad rawahu Ibn Nasr fi Qiyamul Layl, babban malami Ibn Nasr ya rawaito a cikin littafin shi mai suna Qiyamul Layl, an Ibn Jurayj an Atta, ya ce wa illa ala tariqati tikrar, sai dai su sun kawo ne ta hanyar maimaitawa. Muna fahimta? Mansusan alaihi ba'da hadhihi al-azkar, na wannan addu'o'i wanda muka yi bayani. Yace wa hadha aqrabu ila sunna insha Allah, wallahu a'lam. Malam ya ce wannan shine yake kusa da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan malam ba ya ce a haɗe ba, ya ce ka ɗauki dai guda kai ta maimaitawa. Muna fahimta ko? Kamar yadda shi Siddiq Hassan Khan ya ce, Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Kenan sai mu koma sama ko? Sai malam ya ce italatul ruku', tsawaita ruku'i. A ya ce wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaj'al ruku'ihi wa qiyamihi ba'da ruku' wa sujudihi wa jalsatihi baina sajdatayn qariban min as-sawa. Ai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yaj'al ruku'i, yana sa ruku'in shi, wa qiyamihi ba'da ruku'i, da tsayuwar shi bayan yayi ruku'i, wa sujudihi da sujada shi, wa jalsatihi da dagowar da yake bayan yayi sujada, baina sajdataini a tsakanin sujadodi guda biyu, ya ce qariban min sawa, suna kusa guda, suna bibiyar juna. Ai mun bayanin shi wancan satin. Yanzu akalla in yayi awa guda yana tsaye, to in ya zo ruku'i zai iya kamar minti 40 ko minti 45. A in ya tsaye sujad, in ya dago daga ruku'i zai iya kamar minti 30 ko 30 da wani abu. In ya tafi sujada zai iya kamar minti 20 ko 20 da wani abu. In ya dago daga sujada zai iya kamar minti 15, minti 20. La hawla wala quwwata illa billah. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani ya ce malam wannan aiko cikin filin ba a taɓa yi wannan sallah ba, to da gaske ne aka yi ta. Na'am.
Tsakanin sujada da sujada.
Eh, ai gashi nan ya ce baina sajdatayn qariban min sawa.
Amma abin da ce ko kamar in yana kiyama ne ce.
Bai ji ba. To, ka kumance sallah azhar, ai mun karanta da ku.
Eh.
Sahabi ya ce sallah azhar ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ka tahi wata, ka bari a tada sallai, ka tahi wata unguwa, ka je ka dawo, sannan ka dawo gidanka, ka zo gidanka ka yi shiri, ka yi arwala, ka taho masallaci. Yace za ka samu sa a raka'a ta farko ba su duka ba. A sallallahu alaihi wa sallam. Wai na kawo wannan ne in dan tuna muna baya da malam ya ce kiyamul layl ko. Mu yanzu ai sallah, ai ina ji in dai ma aka busa ta baka da arwala shikenan.
Gaskiya.
Bakin da aka tada sallah ba akwai wani wurin in gaya ma ba wai kana da arwallan ma ka taka ka kai masallacin kafin ka je ayi raka'a ɗaya ko biyu. Kuma ba mu son mu tahi inda ake kyautata sallah, ko ba haka nan ba? Wallahi in kana sallah tare da mutane zaka rinka kallon takaici yana kama ka matuƙa. Duba yadda zaka kallon gasu a matsayin su na musulmi, wasun su ma suna da awon sunna, amma kaga sallah wannan abin da kake soyi ni so ayini so biyar ya gagare ka. Da Allah wani lalace yi wannan. Ruku'in nan kaga mutum ya gagara yi mai kyau, tsayuwar sallar nan kaga ta gagari mutum. Ya miƙe bayan shi wani daga ruku'in yana ɗagowa, za mu ji ya manzan Allah yake in ya kalli in ya ɗago daga ruku'in yadda yake jimawa. Ai shine wancan satin na ɗan ba da misali da sallah Abdul Malik ko mun san in waye sallah tare da shi lokacin da ya zo. Abdul Malik wanda ya zo daga Niyami kwanakin can ya karatuttuka. Ai na san da ya kun wurin karatuttukan, to wanda ya sallah tare da shi zaka ga Sallar tana tahiya kusa haka, in aka jima tsaye, in aka dago daga ruku'i ana jimawa cikin ruku'i a samu nutsuwa haka, in aka dago haka haka ake ta tahiya gaba na bin gaba cikin bakansu ne. Ai sallah har cikin kasuwa ana labarinta, har cikin kasuwa. To shine nace kaga yanzu wannan dole sai ya zama na shine yayi sallah daidai ko kuma mu ne da muke sallah na muke yi ba daidai ba. Ai dole sai an yi guda. Kuma babu shakka mu ne da muke nan in ba mu yi ta yadda ya kamata ba. Mutane babu ruwansu da su mai da muhimmanci. Yanzu dai kaga ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yadda yake yi a cikin ruku'in shi. Malai ya ce kuma wannan hadisi Bukhari da Muslim su suka rawaito shi. Yace huwa mukharrajun fil irwa. Malam ya ce na yi takharijin wannan hadisi a cikin littafi na mai suna Irwa'ul Ghalil, safa ta 333. Yanzu ai mun gane ko? Kage yadda ake tsawaita ruku'i ko? To kaga mu dawo baya, in kana son kai irin wannan ruku'in dole kenan kaga in kace zaka ɗauka addu'ar da ake yi so uku. A bai kenan dole sai dai kai ta maimaita addu'an nan, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Yace kamar yadda sunna ta zo ba a samu annabi ya haɗe su ba, sai dai an samu wani lokaci yayi wannan ne, wani lokaci yayi wannan. Sai malam ya ce annahyu an qira'atil qur'ani fi ruku'i, hani kan mutun yayi karatun alqur'ani a cikin ruku'i. Muna fahimta ko? An hana mutun yayi karatun alqur'ani a cikin ruku'i. Ina ne ran muna karatu ne yake cewa ya halitta in kai ruku'i ka ida karatunka a cikin ruku'i in baka ida ba. Ashe akwai mutane wanda suke yin hakan. Malam ya ce wa kana yanha an qira'atil qur'ani fi ruku'i wa sujud. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana ayi karatun alqur'ani a cikin ruku'i da sujada. Yace wa kana yaqulu, ya ma kasance yana cewa ala, ku saurara, wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajidan. Manzon Allah ya ce an hana ni in yi karatun alqur'ani ina a cikin ruku'i ko kuma ina a cikin sujada. To kaji an hana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, balle wani wanda ba shi ba. Annabi ya ce an hana ni in yi karatun alqur'ani a cikin ruku'i ko kuma sujada. Kinan wanda suke sai su daina, ba daidai ba ne ba. Me ake yi a cikin ruku'i da sujada? Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fa amma ruku, amman kun ga ruku'i, sai ya ce fa'azzamu fihi rabbi azza wa jalla, ai ku girmama Allah subhanahu wa ta'ala, mu kambama Allah a cikin ruku'i. Yace wa amma sujud, amma a cikin sujada fashtahadu fi du'a, ku dage ku yi kokarta ku yi ta'addu'a. Yace fa kam min an yastajabu lakum, ya ce ya dace wuri ne wanda Allah subhanahu wataala yake karɓa addu'ar bawa. Kaji kenan a cikin ruku'i ba a karatu alqur'ani, ana yin menene? Ana yin azkar irin yadda muka karanta, irin su subhana rabbiyal azim ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ko subuhun qudusun rabbul malaikati wa ruh ko allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu. Muna fahimta? To ana girmama Allah subhanahu wa ta'ala ne, ai shine subhana rabbiyal azim. Yace a cikin sujada kuma ana dagewa ne da addu'a. Bayan kai subhana rabbiyal ala, kai azkar, zaka iya ƙara addu'o'i a cikin sujada, ka dage kai tai. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wurin da bawa yake da kusanci da Allah, wuri inda bawa ya kusanci da Allah shine lokacin da ya sujada. To kaga in aka yi sujada ana buƙatar gabbai wanda ake buƙata wurin sujada su kai ƙasa, su kai ƙasa, goshi ya taɓa ƙasa, hanci ya taɓa ƙasa, yatsanyun ƙahuwa su kai ƙasa, yatsanyin hannu su kai ƙasa, na guyoyi su kai ƙasa. To za ka ga sauran suna kaiwa, amma wasu ba su kai hancin su ƙasa. Duk wanda bai kai hancin shi ƙasa ba kenan bai yi sujada ba. Malam ya ce wancan hadisi, hadisi na biyu da na huɗu, malam ya ce Muslim shi ya rawaito shi wa Abu Awana da kuma Abu Awana. Ya ce wannan hayi mutlaqan, ya ce kaga wannan hanin kai tsaye ne, yashmil maktubat wan nafila, ya shiga kan sallar nafila da farilla. Dan kawai ne ce to a nafila ana yi, bala ya ce a nafila da farilla duka ba a karatu alqur'ani a cikin ruku'i ko kuma a cikin sujada. Yace wa amma ziyadata Ibnu Asakir, amma akwai ƙari wanda Ibnu Asakir ya kawo a cikin littafin shi yake cewa fa amma salatul fa ya ce fa amma salatu tatawu, Yace amma kaga sallar nafila fala junaha, babu laihi mutun ya karanta alqur'ani a cikin ruku'i ko kuma a cikin sujada. Malam ya ce fahiya shazun, wannan ruwaya shaza ce, aw munkara, ko kuma ruwaya ce wadda take munkara. Kenan duka biyu. Yace wa qad allalaha Ibnu Asakir, ya ce kai wanda ma ya kawo wannan a cikin littafin nashi shi karan kanshi yayi bayanin wannan illa, ya ce fala yajuzu amal biha. To kaga saboda haka aiki akan wannan bai kamata ba, kenan ba aiki da su tunda ba su inganta ba. Sai na ukun ya ce Ibnu Asakir shi rawai ya ce bi kasratul mim wa fataha, ya ce ai jidrin wa khaliq. Ai mun gane wannan babin da kyau ko? Kenan kun ga babi ne wanda ya hana mu yi karatu alqur'ani a cikin ruku'i ko kuma a cikin sujada. Duk da zaka ga mahi yawanci bince ba ma mutane nan suna yin shi, in ba ranar nan ba da wannan ya tambaya, ko akwai masu yi. Yace al-i'tidalu, jazakumullahu khairan, ya ce al-i'tidalu min ar-ruku'i, ai dagawa daga ruku'i, wa ma yaqulu fihi, da kuma abin da ake cewa lokacin da aka dago daga ruku'i. Muna fahimta ko? Malam ya ce thumma kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance yarfa sulbahu min ruku'i qa'ilan, yana dagowa daga ruku'i qa'ilan, yana mai cewa sami Allahu liman hamida. An shine ai Allah subhanahu wata'ala ya ji mai gode mishi. Kenan ba a cikin ruku'i ba ake cewa sami Allahu liman hamida, sai an ida dago, kuma ba sai an dago ba ake cewa sami Allahu liman hamida. A'a, lokacin da ka dago daga ruku'in kake faro sami Allahu liman hamida. Muna fahimta ko? Malam ya ce shi kuma wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Yace wa amara bidhalika, ai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi umarni akan haka. Wa ya ce almusi'u salatuhu, mutuna nan da ke bata sallar shi. Fa qala lahu, sai manzo Allah ya ce mishi la tatimmu salatu li ahadin minan nas, ai sallar ɗaya daga cikin mutane manzo Allah ya ce ba za ta taɓa cika ba hatta yukabbir, har sai yayi mi kabbara, shine kabbara harama, summa yarka, sannan yayi ruku'i, summa yaqulu, sannan ya ce sami Allahu liman hamida. A ya ce mi sami Allahu liman hamida, ya ce hatta yastawi qa'iman, har sai ya daidaita a tsaye. Kenan in ka dago daga ruku'i zaka cewa mi sami Allahu liman hamida. Kenan bayan kai to zaka kasance a tsaye ne. Muna fahimta ko? Wani ya gwada mu gani. Sake mu gani. Kan ya ɗanyi ƙasa kaɗan ya duke kuma ƙwarai. To kenan yanzu ba da cikin ba za a cewa kana ɗagowa, fara ɗagowa, to sai ka fara.
سمع الله لمن حمده.
To kaga yanzu ya zo tsaye daidai, ya ce sami Allahu liman hamida. Kenan ba daga tsaye ba ake ko kuma daga can cikin ruku'i. Muna fahimta ko? Sai shi ko mala ya ce wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi, wal Hakim da Hakim, wa sahahu, Hakim ya inganta shi, wa faqahu Zahabi, kuma Imamu Zahabi ya yi mishi muwafaqa akan inganta wannan hadisin. Malam ya ce wa kana idza rafa'a ra'sahu, ai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance idza rafa'a ra'sahu, idan ya dago kanshi, istawa hatta yaudu kullu faqarin makanuhu. Ai in ya dago daga ruku'i yana tsaye har sai kowane gaba, har sai kowane kashi ya koma a cikin jikin shi. Malam koma ruku'in nan ka dago, zaka ga wani yana tasawa daga ruku'i kawai sai ka ga ya tahi ina, ya tahi sujada. Yadda suke yanzu tahi ruku'i, kaga yana tahiya ruku'i ko to dago, to kawai sai sujada. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. In ya dago daga ruku'i yana jimawa ƙwarai. Kenan yanzu dago daga ruku'i irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake.
Kenan yanzu kayi ruku'i, to aha, sami Allahu, to annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana tsayawa haka. Shine ai ya ce ya'udu kullu fakkarin makanu, kowace gaba za ta komawa inda take. Kenan zai komawa kamar yadda yake hanya ta yi tsayuwa. Muna fahimta ko? Mala ya ce Bukhari da Abu Dawud su suka rawaito shi. Mala ya ce kuma yayi takhriji wannan hadisi a cikin littafin shi mai suna Sahih Abu Dawud. Yace summa kana yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana cewa huwa qa'imun, yana a tsaye, rabbana walakal hamdu, a rabbana walakal hamdu, haka yake cewa lokacin da yake mi, lokacin da yake tsaye. Yace wa amara bidhalika kullu muslim mu'tamman aw ghayruhu. Haka annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi umarni ga kowa in ya zo mi, in ya ga kowane mai sallah ga yadda zai kasancewa. Faqala, sai yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Kenan ko mace ta zo sallah haka nan za ta yi. Muna fahimta? Ko mace ta zo sallah in ta yi ruku'i, a wurin dagowa daga ruku'i za ta cewa sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. Haka kuma namiji shi ma zai ce sami Allahu liman hamida, ya ce rabbana walakal hamd, liman ne ko kuma mamu ne.
وأمر بذلك كله.
A
وأمر بذلك كله.
Eh, kamar yayi umarni almusalli ga kowane mai sallah. Eh, kenan kowane mai sallah mu'taman mamu ne au garuhu, ko kuma shine ma liman ne ko kuma ba liman ba ne ba. Mun gane, duk mai sallah an ce ya ce sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, ko liman ne ko kuma ba liman ba ne ba. Sai ya ce ga inda annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Yace wannan hadisi Bukhari da Ahmad su ne suka rawaito shi. Yace wa kana yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana cewa inna ma ju'ila al-imam li yu'tamma bi, an sa liman ne dan ayi koyi da shi. Wa idza qala sami Allahu liman hamida, in liman ya ce sami Allahu liman hamida, faqulu, sai ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. A Allahumma rabbana wa lakal hamd. Yace yusma'ullahu lakum, fa in ya ce ai Allah ya ji abin da ya ji masu gode mishi. Fa inna Allah tabaaraka wa ta'ala qala ala lisani nabi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ga a harshe annabin shi yake cewa sami Allahu liman hamida, ai Allah ya ji wanda suke gode mishi. Malai ya ce shi kuma wannan Muslim da Abu Awana da Ahmad da Abu Dawud su ne suka rawaito wannan hadisi. Sai malai ya ce tambih, ga wani tambihi nan yayi ko? Yace hadha alhadith la yadullu ala anna almu'tam la yushariku al-imam fi qawlihi sami'a Allahu liman hamida. Yace ai wannan hadisi ba yana kore, ba yana nunin cewa ba anna almu'tam la yushariku al-imam, ai mamu ba zai yi tarayya da liman ba cikin cewa sami Allahu liman hamida. Muna fahimta? Wai annabi ya ce ai ilimi ya ce sami Allahu liman hamida faqulu, ku ce rabbana walakal hamdu ko? Sai ce to wannan hadisin ba wai yana nuni cewa ba ladan, ba yana nuni cewa ba mamu ba zai koyi da liman ba, ba zai tarayya da liman ba cikin cewa sami Allahu liman hamida. Yace kama la yadullu ala anna al-imam la yushariku al-mu'tam fi qawlihi rabbana walakal hamd, kamar yadda kuma hadisin baya nuni cewa a liman bai tarayya da mamu cikin cewa rabbana walakal hamd. Zaka ga wani limamin kawai cewa yake daga ya ce sami Allahu liman hamida bai cewa rabbana walakal hamd. Zaka ga kuma wani mamun sai dai ya ce kuma rabbana walakal hamd bai cewa sami Allahu liman hamida, ko ba haka nan ba? To shine mala ya ce a'a, wannan hadisin ba abin da yake magana kenan ba. Me hadisin yake nihi? Yake cewa idza anna al-hadisa lam yasiq li bayani ma yaquluhu al-imam wal mu'tam fi hadha rukun. Kai ya ce wannan hadisin ba ma yana bayanin ba ne ba ga yadda mamu da liman za su kasancewa dangance a cikin wannan rukuni. Yace bal wannan hadisin li bayani anna tahmid al-mu'tam, sai dai yana bayanin tahmidi shine mi sami Allahu liman hamida na wanda suke mamu, inna ma yakunu ba'da tasmi'il Imam, Zai kasancewa bayan sun ji liman ne ya ce sami Allahu liman hamida. Muna fahimta? Kenan in aka ɗago sai liman ya ce sami Allahu liman hamida, sannan ma mu za su cewa sami Allahu liman hamida. Muna fahimta? To kenan in liman ya ce sami Allahu liman hamida, kun shi kun ce sami Allahu liman hamida, sai manzo Allah ya ce faqulu, sai ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Muna fahimta ko? Yace wa yu'addi hadha, abin da ke ƙara ƙarafa wannan, ya ce anna nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa, ya ce kana yaqulu at-tahmid wa huwa Imam. Annan Muhammad sallam ya kasance yana yin tahmidi, shine sami Allahu liman hamida, alhali yana liman. Wa kadhalika umumu qawlihi, haka kuma inda annan Muhammad sallam yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Kaga annabi yana sallah yana liman, zai ce sami Allahu liman hamida kuma ya ce rabbana walakal hamd. Kenan shine malai ya ce kaga wannan kadai dalili ne wanda ke nuna ya halitta abin da ke daidai shine mutum ya ce sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd da mabu da liman baki ɗaya. Muna fahimta ko? Allah ji kamalan Jafar, na ji yayi da ya zo wannan bayanin, saboda akwai musamman malikiya suna cewa liman zai ce sami Allahu liman hamida ne, ma mu su ce rabbana walakal hamd. To da yake na san munan malikiya ta yi ƙarhi, wallahi alam, shi yasa malam Jafar da ya zo ya tsaya yana bayanin, yana faɗaɗa bayanin yadda kowane iri ne kai in aka ma zaka gane ba. To kaga shi dai manzo Allah yana limami yana cewa sami Allahu liman hamida, ya ce kuma ku yi sallah kamar yadda yake, ya ce kuma rabbana walakal hamd, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Sai ya ce ay yaqtadi an yaqula al-mu'tam ma yaquluhu Imam, ya ce ai mamu zai koyi ne ma yaquluhu al-imam, da abin da limami ya gai, ka tasmi' shine mi tasmi' sami Allahu liman hamidahu wa ghayruhu. Yace wal yata'ammal hadha ba'dul afadil, ya ce to watakila wasu daga cikin ba'dul afadil manyan manyan malumai, ya ce alladhina raja'una fi hadhihi mas'ala, wanda muka suka kalubalance mu ko wanda muka tattauna da su akan wannan mas'ala, ya ce fala'alla fiha, ya ce wala alla fi ma zakarna ma yaqna ce, ya ce yanzu dai watakila cikin abin da muka yi bayani mutum zai samu dalili wanda zai sa ya ƙara samun nutsuwa cewa lallai liman zai ce, ba mu zai ce. Kamar yadda in kadiba za ka ga malaman mazhabobi sun yi saɓani kan wannan. Ga yadda 'yan Hanabila suka ce, ga yadda 'yan Shafi'iyya suka ce, ga yadda 'yan Malikiya suka ce, ga yadda 'yan kaza suka ce. Muna fahimta ko? To amma wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yayyan shari'a ita ce shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam ya ce wa man sha'a ziyadatal ittila, ga wanda yake son ƙarin dalilai sai ce faliraji, ya koma yayi muraja'a risalatul Hafiz Suyuti, risala ta babban malami al-hafiz shine miwa Imamu Suyuti, ya ce fi hazihi al-mas'ala, dangance da wannan mas'ala, ya ce daf'u tashni' fi hukm at-tasmi', ya ce dan mana kitabuhu al-hawi lil fatawi. Mala ya ce wannan dan ƙaramin littafin an haɗe shi cikin littafin Imamu Suyuti mai suna al-hawi lil fatawi. Muna fahimta ko? Yace in ka diba zaka ga yadda Imamu Suyuti an tambaye shi yake kawo dalilan da suke nuna cewa lallai ma liman zai ce sami Allahu liman hamida, ma mu za su ce sami Allahu liman hamida, liman zai ce rabbana lakal hamd, ma mu za su ce rabbana wa lakal hamd. Ina fatan muna fahimta ko? To Allah ya datar da mu baki ɗaya. Malam ya ce eh wa alala al-amru bidhalika fi hadisin akhar, ga wani kuma ƙarin dalili da ke nuna cewa za a haɗa haka bi ƙaulihi, inda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa fa innahu man wafaqa qawluhu, annabi ya ce kaga duk wanda magana shi ta dace qaulul mala'ika da maganar mala'ika, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda magana shi ta sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd, annabi ya ce ta dace da ta mala'ika, to Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta mishi zunuban shi. Malam ya ce shi kuma wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi, Wa sahahu Tirmizi, kuma Imamu Tirmizi ya inganta shi. Yace wa kana yarfa'u yadayhi inda hadhihi al-i'tidal, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana daga hannuwan shi lokacin da zai dago daga ruku'i. Muna fahimta ko? Kenan annabi in zai dago daga ruku'i, bayan ya wuri ya ce sami Allahu liman hamida, sai ya daga hannuwan shi. Muna fahimta ko? Yake cewa ala wajhi almutaqaddima fi takbiratul ihram, ta kamar ta huskoki wanda suka gabata. Ai mun bayani yadda annabi sallallahu alaihi yake kabara harma ko kafiya guda uku. To mala ya ce yana yin cikin su. Wa yaqulu, yana cewa wa huwa qa'imun, yana a tsaye, kama marra anifan. Mala ya ce kamar yadda bayani ya gabata. Me yake cewa? To kun ga sai malam ya jero mana mi addu'o'i wanda ake yi a cikin ruku'i. Na daga cikin su akwai mi rabbana walakal hamdu ko? Yace wa taratan yaqulu, wani lokaci manzo Allah yana cewa mi rabbana lakal hamdu. Muna fahimta? Kaga akwai bambanci tsakanin rabbana walakal hamdu da rabbana lakal hamdu. Yace wa taratan, wani lokaci kuma yudifu ila hadaini lafazaini bi qawlihi allahumma. Wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan lafazan yana iya cewa Allahumma rabbana walakal hamdu, wani lokaci yana cewa Allahumma rabbana lakal hamdu. Ni dai ban taba jin wannan ba gaskiya. Ban taba ji ba wai an ce haka. Eh, kaji an ce wai mu ai kullun zaka ji rabbana walakal hamdu ake cewa. Ba a cika sauyawa ba. To kaga shi yasa kullun ake cewa wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yayye shari'a ita ce shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu duk lokacin da kaji wani ya ce lakal hamdu rabbana, zaka ce a'udhu billahi, ko ba haka nan ba ne ba? Saboda mu ba a raya muna wannan. To duk lokacin da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aikan shi sun kasance ikhtilafu tanawwu, nau'ikan aikin ya caccanza, to abin da ake so a rinka sassauyawa. Muna fahimta? Kakka riƙe kullun in ka zo ka bara kawai zaka ce Allahu akbar ne, ko kuma kullun zaka cewa sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. Wani lokaci ka ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, wani lokaci ka ce sami Allahu liman hamida Allahumma rabbana wa lakal hamd, wani lokaci ka ce sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd, wani lokaci ka ce sami Allahu liman hamida Allahumma rabbana lakal hamd. A shi yasa sallan nan sai an koye ta. Sai an koye ta. Muna cikin matsala kware dangance da sallah. Wallahi alazim, sai in dai ana karatun nan kana kallon yadda mutane suke sallah, wallahi zaka tausaya musu matuƙa. Zaka ga wani duk abin da ya shahi rayuwa ya sani, amma ɓangaren sallah wanda yake ayini so biyar ta gagare shi ya iya. Duk wani makirci za a iya kullawa da shi ya ƙware, duk wata gulma za a iya yi da shi, duk wani tashin hankali zai iya shiga, duk wani abu da ka sani a duniyance za a iya yi da shi ya ƙware a wannan ɓangaren, amma sallar shi ta gagare shi. Na'am.
Malam, mafi yawanci daga cikin masallatan nan kawai sallah mutum ne kawai ya ga ana yi shi ma ya wallahi shi ne kawai.
Ƙwarai da gaske, mahi yawanci daga cikin sallah ai haka nan ne, kawai mun taso mun ga uwayenmu da kakanninmu ana yi ne, kawai mu ma sai mu shiga haka nan. Amma da iskanci duk abin da mutum zai ba sai ya je an koya mishi ba, ko ba haka nan ba ne ba? Yau ka kalla abu wannan mai sauƙi, moto da kake hawa sai a tsaida ka ce ma ina fermi, ko ba haka nan ba ne ba? To amma mu limaman namu suna da ma fermin wasu. A wani ba ma magana fermi ba, karambanin iyawan ma shi bai iya ba. To mala an ba dan tsubba limancin masallaci, ɗan tsubba har limanci suna yi, bokaye wanda ba musulmai ba zaka ga suna limancin masallaci. A to kuma zaka ga wanda suke musulman su kuma sallar dai ga ta nan ne mun gada ne kawai yadda muka ga ana yi mu ma zami. Amma mu koye ta a ilmance, to balle ma mu. Har in ka yi sallah a cikin mutanenmu a cikin 100 60 ko 70 da wani abu ko In dai za ka ɗagowa daga ruku'i ka ce sami Allahu kai in za muhala tun tahiya ruku'i, in daga tsaye za ka cewa Allahu akbar irin yadda manzo Allah yake, wallahi da yawa sai su rage ka tahiya ruku'i. Mu ma haka ake, yanzu ma haka aka yi. Ba shi kenan ba. Balle in za ka tahiya sujada za ka ga ana rage ka. Manzo Allah sai ya ce Allahu akbar ta yi sujada. Su ko mutane sun saba. Kana hasun kai.
Suna aiki da musulmi ne.
Hauka dai. To ai kaji manzo Allah za mu ji ba haka ba yake yi. Kuma babban takeici na shine ba su iya ba kuma ba su yarda ba su iya ba. Wani zaka ga aka sallame sallah azkar in nan bai da lokacin da zai azkar wannan balle ya tsaya koyi sallah ko ya tahiya koyi karatu. To da Allah ba dole a yi ta wahala a rayuwa ba, amma wallahi in Allah ya taimake ka kana kula da sallar ka ko wallahi zaka ga rayuwa a nice kake. Zaka ga wani da tarin mulika amma ya hika tashi hankali, kai hankalinka kwance. Zaka ga duk abin da ya karhinka Allah bai tunkaro ka da shi. Zaka ga kuma duk masu son su ga bayanka Allah yana baka kariya. Kullun so ake a ga ka ci baya kuma abin ya gagare su saboda mi ka kiyaye sallarka. Allah ji kan Malam Ahmad Tijani ce na daga cikin tsayar duniya malam ka shekara 50 baka iya sallah ba, baka iya karatu alkur'ani ba, kuma baka da jikka 10 taka ta kanka. Ko ba haka nan ba ne? Kai ka kalla yadda muke bauta ma duniya, in muka hito shago tun sahe sai dare, haka nan ne? In muka tai wurin aiki tun sahe sai marece mu dawo gida, amma dala nawa ne kake samu albashi? Haka nan ne? To kai aljanna ho kake nema. Yau gida ma in kana ginin shi ya kake yi? Gida in kana ginin shi kana wahala ko baka wahala? Duk lokacin ka ya kare can wurin, kuma dukiyarka ta kare can. Kawai gida ne wanda zaka ginawa ka zamana da ɗan lokaci kaɗan. Ko ba haka nan ba ne ba? Baka ma sanin baka zamna ko ba zaka zamnawa ba. Amma kalli yadda muke ta ɓata lokacin mu mu gina gidaje na duniya, amma mun kasa ɓata lokacin mu mu gina gidajenmu na lahira, wanda Allah yake cewa bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ita ce tabbas. Muna ta gina wadda ba ta da tabbas. Haka nan ne. Shi yasa zaka ga muna ta neman kuɗin ba albarka, sai wahala muke yi. Kai ni a shago da kirkaci ribar jikka ko jikka biyu. To kai ka ki tsayawa ka iya sallah, balle sauran ibadodi. Ana sallah mai sallah baka da lokacin da zaka tsayawa ka ambaci Allah subhanahu wataala. Ka yi figigit ka juya ka tahi. Wani sallan ma a jam'i bai da lokacin yin ta saboda yana kalla yana samun kuɗi. Ka ciniki ya bar shi. Duk sai ka gama cinikin Allah ya turo ɓarawa ya zo ya kwashe abin ya yi gaba. Ko ba haka nan ba ne ba? Ko ka gama tara kuɗin su ƙare a likita. Ko ka yi ta zuba ma ɗiyanka lakwal kuma su ragaice. A? Kadi ba yadda muke, mun wulaƙantar da sallah. Abu na farko daman da wannan shine sun yi mi? Sun wulaƙantar da sallah, adaa'u sala, sun tozartar da sallah. Wa tabu shahawat, sun bi sha'awoyinsu na duniya. Wannan misali ne wanda yake gahili. Yau ka kalla wahalar da muke ta yi, mu samu ɗan diplom kake nema, kalli irin wahalar da kake yi. Kana kwana a tara ka tsaye lakwal. Wannan diplom in baka da garantin ka ci shinkafa da ita ko baka ci. Haka nan ne. Gidan da kake ginawa baka da garantin ka shiga ko ba za ka shiga ba, ma ka da garantin ka ida ko ba za ka ida ba. Kasuwancin da kake baka da garantin ka ci riba ko ba za ka ci riba ba. Amma ka yarda kana yi. Amma ga abin da Allah ya ba da labari da garanti kuma ka kasa tsayawa ka yi. Shi yasa ai malam ya ce lallai wannan shine ciyar duniya. Ka shekara 50 baka iya sallah ba, zaka ga wani tsohon ya kai shekara 60 ma bai iya sallah ba, kuma wallahi bai da jikka 10 tashi ta kanshi cikin aljihu. Ko ba haka nan ba? To da ai an yi asara. Kai ba a duniya ba, kai ba a lahirar ba. A? Ka gani wallahi in zaka ga ranka yana bacewa ƙwarai ta yadda in kaga musulmi suna wulakantar da sallah. Wallahi iqaman nan wani in kace ta da ka ce da Allah da ma barin ta yi kwance bai tada ta ba. Ai sallah haka nan babu iqaman ba.
Saboda yadda zai hayaɗe ya kama baki ɗaya da ya ji mata ciwo. Ko wannan yake nuna mana dole ne mu tayi mu koyi ilimi na addini. Eh, dole a je a koyi ilimi, kuma in baka iya ba haka nan zaka ci gaba da zama cikin jahilcinka, kuma wallahi ka mutu Allah ya azabtar da kai. Saboda mi? Ka ƙi yin abin da ya aiko ka kai a duniya. Manufar zawon mu duniya uwa shine bauta Allah, ba kasuwanci ba, ba karatun lakwal ba, ba aiki ba, a'a, abin da ya kawo mu wannan duniya shine bauta Allah. Duk abin da kaga an samu a duniyan nan, duk abin da ka gani Allah ya yi a duniyan nan, ya yi shi ne kawai da a bauta mishi. Ya yi wannan abin ne don a bauta mishi, ba ya yi shi ba ne ba kawai saboda wani shirme da hayaniya. A'a, duk abin da kaga Allah ya yi a duniya ya yi ne don a bauta mishi. Hatta kuɗi in Allah ya baka, ya baka kuɗi ne don ka bauta mishi. Ilimin lakwal in Allah ya baka, Allah ya baka wannan ilimin na lakwal ne don ka taimaki addinin shi da wannan ilimin. Ba wai kai ta karkace baki kana turanci ba. A'a, ba shi ba ne ba. Ka kawo ma al'umma canji, ka taimaki al'umma, ka wayan musu da kai, shine riba iliminka. Sannan muke magana da wani ɗan wai me yasa masu ilimin mu na har yanzu ba su waye ba, su rinka tara mutane, su rinka yi musu conference kan wasu abubuwa. Daga kaji an ce conference zaka ga malumai ne kawai. Doktarorinmu da profesarorinmu da kaga suna conference, to wata proje ce ta zuba musu kuɗi, sannan su zo su koya ma mutanen su wani abu. Wani yanzu ana magana mai ilimi, wai shi sai ya ce mai ilimi ne. Ina iya amfanin ilimin ka tunda baka amfanar da mutane da shi?
Ba ke kama su ne.
Ƙeta ma suke wani ya iya to jiha. To sahabbai ba haka suke ba, musulmai na ƙwarai ba haka suke ba. Annabi ya ce ba wanda ya fi kowa alheri sai wanda mutane suke amfana shi. Ka je ka karanto abin da ya shayi harkar kasuwanci, ka je ka karanto yadda ake abubuwa su bunƙasa, ka je ka karanto abin da ya shahi likitanci, sai ka tara mutane ka wayan musu da kai kan abin da ka san kana da ilimi kan shi kyauta. Amma da kaga sun zo suna ta yi, wai an zo proje ne ta zo ta zuba musu kuɗi. Wani ya ikije ya koyo yadda ake sabuli da mai, ya je ya koyo yadda ake kaza, maimakon ya tara mutane ya wayan musu da kai kan yadda ake wannan, bai yiwa. Ko da yana da iko, jira yake sai wata proje ta zo ta zuba mishi kuɗi sannan ya tafi yi. Kuma daga cikin wanda zai koya ma akwai dangin shi. Koko ina za mu tahiya? Ba mu da ci gaba. To wannan kun san me yasa wancan ƴan boko namu suke da wannan tunanin? Saboda ba su san menene manufa ba na kawo su duniya. Hatta lakwal ana yin ta ne don a taimaki addini. Ba wai ana yin ta ba ne ba kawai don ka je wata mutu a baka wani ɗan ƙaramin albashi kawai an baka ka taɓa ya wuce. To haka kasuwanci, duk wani abu da ka sani a rayuwa ana yin shi ne, Allah ya hore mana shi ne saboda addininmu. Hatta wannan lahiya da kake kallo, Allah ka tashi ka yi ƙiyamun laili, ka yi karatun alƙur'ani, ka yi ibadodi, ka yi ziyara, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Wani na can likita kwance bai ma san ina yake ba yanzu. Amma kai kuma dan Allah subhanahu wataala ya haɗa ma wannan, amma kuma kana nan kana sakaci. Muna nan muna dama. Allah ya ce alhakumut takasur, ko ba haka nan ba? Alfahari na tara dukiya, na tara mata, na tara diya. Allah ya ce ya shagaltar da mu, shine ke gaban mu. A cewa ne yana da bila kaza, a cewa ne yana da kaza, a cewa ne yana da gona kaza, a cewa ne yana da mota iri kaza kala kaza, shine kawai. Amma magana zaka samu mutum yana da gidaje, yana da motoci, ya kasa gina masallaci, a ya kasa gina makaranta, ya kasa gina ma al'umma rijiya, abin da zai amfane shi. Allah ya ce hatta zurtumul maqabir, har sai da muka ziyarci kabari, har sai da mutum ya mutu aka sa shi kabari, bai tsina namu addinin Allah komi ba. Abinda muke ta yi kenan. Gidanka na lahiya lau, daga kaga wani ya sauya gini, kai ma sai ka sauya. Kai ka san ciwon kanka, in shi bai san ciwon kanshi ba mana, ba dai ya ishe ka kai rayuwarka ba. A To nemi wani abu, gina lahirarka. Ko ba haka nan ba ne ba? Ka taimaki danginka. Kana da ƙannai watakila sun yi karatu ba su da aiki, ka taimaka musu. Kana da babanka ko mammanka ko cikin danginka ko dangin matarka ko maƙwabtanka ko 'yan garinku, ka taimaka musu. Sai a ci gaba. Kaga kayi taimako kuma kai ma sai Allah ya taimake ka. Ko ba haka nan ba? Wanda akwai wani kisa jiya da na ji wani malami na ba da labari na wani mutum. Ya ce yana da wata tsohon mota ce yana taksi da ita. Ya taho sai ya haɗu da wata mace cikin wani yanayi. Ya ce ƙasashen Larabawa ne, sai ya yi niyyar taimakon macen. Da ya zo ya muta sallama sai ta ƙyale, ya ce ba ya zo muta ba ne da komi, ya ganta ne a wuri wanda bai dace a ce da kaga mutum ya tsaya cikin daji yana tsayiya ai matsala ne. Shi ne ya tsaya ya taimake ta kawai ta zo ya kai ta inda zai kai ta. Har ya ɗauko ta bai tambaye bai ci kawai dai ta ce kai ta wuri kaza ya je ya aje ta. Da ta ɗauki maƙudan kuɗi ta bashi ya ce a'a shi yayi ne kawai da Allah ba yayi ba ne dan ta bashi kuɗi, ya juya ya tafi. To talaka ne, motar ma da yake taksin da ita tsohuwa ce. Amma ya ce kawai shi ya mutu wannan ne da Allah ba don ta bashi wani abu. Dai da shi ya ƙi amsa. Ana nan kuma da ta zo sai ta ce tana buƙatar shayi, kuma matar shi kuma shayi take saida saboda talaka ce. Kalli wani iko Allah. Da aka sai ta ce ke da cikin ki haka kuma ki zo kina wannan, ta ce to mijina ni da mijina haka ne muke taimakawa mu biya hayar gida, mu biya ma yaran lakwal kuma a ci abinci. Sai ta ce gaskiya kin burge ni zan taimaka miki. Wannan kuɗin da ta ba mijin ya ki amsa ba ta san matar shi bace ba, ta ɗauki wannan kuɗin ta bashi, ta ba matai. A ta ce kuma ga adres ɗinta, da Allah tana aihuwa ta gaya mata za ta ciko mota da kaya ta kawo mata. Kadiba da alherin da yake Allah ya rubuta wannan abin da ya raban shi ne sai da ya dawo. Yana zawa da yake mata ta kware ce ba irin sauran wa'ansu ba ne ba. Ta ba shi labari ta ce ga ma adres ɗin macen, da Allah ga kuɗin nan ka je ka sauya wannan motar da kake taksi da ita, ka je ka siyo sabuwa. Ya ce ya so ya ki amsa, to in bai amsa ba mata za ta ga bai kyauta mata ba, tunda shi bai ba ta labarin ba, amma ko da ya ga kuɗin ya ce ya sa ma ran shi kuɗin wannan matan ne. A ya je ya sauyo mota ya dawo da sauran kuɗi, aka yi sai abubuwan da ya kamata a sayi. Bayan kwana uku da ta aihu sai ta kira mata ta ce mata ita ce wance, ta ce kwana da ta kira ta. Da macen ta tashi zawa sai ta zo da kaya, duk abin da yaro ke buƙata da sauransu da kaza da kaza da kaza. Sai ta ce ma mijin da Allah tunda ta ce za ta zawa ya yi haƙuri kai ta yi taksi rana na ya tsaya su gaisa. Ko da ya zo take cewa shi ne, shi ma ke cewa ita ce. A ta ce ka gane ni, ya ce na gane ki. Ta ce ai tun ranan nan na ba mijina labarin ka yake ta ya za a yi ganka. Kamar abin mamaki ne a wannan zamanin kaga mutum na cikin buƙata, ka gan shi da tsohuwar mota ka ce mai ga sabuwa, shi da ba a bakar gumu ba. A ya taimake ka ka ɗauka ka bashi cewa shi kawai yayi ne da Allah. To duk abin da yake rabanka ne wallahi ba zai kumci ma ba. Wai wannan misalin na kawo ta hanyar ka tsaya ka bauta ma Allah, tsayawa masallaci bayan an yi sallah ka yi azkar ba shi zai sa abin da yake rabanka ba ne ba ka ƙi samun shi. Annabi ya ce kai arzikinku na bibiyar ku kamar yadda ajalinku ke bin ku, kai kaddara ku tana bibiyar ku ma ta arziki sama ga yadda ajalinku ke bibiyar ku. Annabi ya ce ba wata rai da za ta mutuwa sai ta cinye arzikinta. Kakka yarda ka mutu baka iya karata addini ba. Aƙalla sallan nan, azumin nan, a tsarkin nan ka koya ya ake abubuwa wanda suka zama dole sai ka iya, kamar yadda mai alar yake cewa tasirin imani thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fard ainihi ka ahkamu salah wa taharati wa siyam. Aƙalla wannan wai wanda suka zama fard aini ne gare ka, dole ne ka koya, ka tsaya ka gyara su. Allah ya datar da mu. Malam ya ce wa kana ya amuru bidhalika, annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance yana umarni da haka Fa yaqul, yana cewa idza qala al-imam, idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, faqulu, ku ce rabbana Allahumma rabbana lakal hamd, fa innahu man wafaqa qawluhu wa qawlu mala'ika. Annabi ya ce to kun ga duk wannan magana shi ta daidai ta mala'ika, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, haqiqa Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta mishi zunuban shi. Yace wa kana taratan yazidu ala zalika, wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya ce sami Allahu liman hamida Allahumma rabbana wa lakal hamd, yana cewa mil as-samawat wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, wa imma ko kuma ya ce mil as-samawat wa mil al-ard wa mil ma bainihima wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Wa taratan yadif, wani lokaci yana karawa ila zalika ha inda yake cewa ahli sana'i wal majd, la mani lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ata wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wa taratan takunu idafa, wani lokaci yana ma haɗe su baki ɗaya, mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahli thana wal majd ahaqqu ma qala al-abd wa kulluna laka abdan, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Kenan wannan zai sama nan za mu tsayawa, amma sati mai zuwa insha Allah za mu sake karanta wannan addu'o'in sai mu fassara tunda mun karanta su yanzu da sauri ko. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abinda muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Kenan inda akwai mai tambaya ko nuri da aka ji an yi kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Eh, akwai dan uwa wannan Ustaz Muhammad Rabi wanda muke karatun nan tare da shi. Rana irin ta bayan mun tashi da karatu Allah ya yi ma baban shi cikawa. Eh, muna da Allah subhanahu wataala ya ji kanshi, ya yi mai rahama laihikan shi kuma da kurakuran shi Allah subhanahu wataala ya yahe mishi. Da sauran uwayenmu baki ɗaya da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya Allah subhanahu wataala ya yi musu rahama. Allah ya sa sun huta. Ya Allah muna roƙonka ka gafarta musu laihikansu da kurakuransu. Ya Allah muna roƙonka ka lulluɓe su da rahamarka, mu kuma in tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani.
Wannan mai shagon nan ne ya yi.
Eh. Aha. In kuma babu tambaya kenan. Na'am.
Sallah ta bar su kuma wani ta zo ta isko bai yi ba.
Yace wai wanda sallah ta bar shi, wata sallah har wata ta zo ta isko shi bai yi ta ba. Menene ya hana yi sallar tukunna?
Ko da uzuri ne ko ne da.
A'a ji menene sai hukunci ya biyo baya. Zai iya yiwa kwana yake yi ko mantuwa. To kaga wa'annan guda biyu su ne aka yarda lokacin da suka tuno sallah su je su yi ta. Muna fahimta ko? To amma wanda ba wannan ba, shi kuma ya danganta menene ya hana shi, dan har inda gangan ne ma ya barta. Yanzu sabanin da ake shi musulmi ne ko ba musulmi ba ne ba. Sallah guda. Har lokacin ta yauce yanzu ka ƙi magariba har lokacin isha'i ya shigo. Da gangan kana zamne yanzu ana tunanin to kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba ne, shine sabanin da ake yi. Wanda suka ce kai musulmi ne suka ce amma na ƙarshen lalacewa kai kowa lalacewa cikin musulmi. Ita sallah wadda mutum ya bari ba tare da uzurin wanda aka yarda su rama sallah ba, magana mahi inganci shine babu malamko ga wanda suka ce kai musulmi ne, sai dai ka dage da tuba in Allah subhanahu ta'ala ya ga dama ya hema. Wanda suka ce kuma kai ba musulmi ba ne ana buƙatar ka sake kalmar shahada ka shigo. Wallahu ta'ala ala wa a'lam. Shi yasa sallah ba abun wasa ba ne ba. Musulmi ya kiyaye. Ai mun karanta da ku a baya a hilin yaƙi Allah ya ce hafizu ala salawatu ko wa salatul wusta. Ana yaƙi wa Allah ya sabkar da aya a kiyaye salloli. Yaƙi. To kaga kuma ai me ya kai kaga ruwan bama ba mai ana yi. Alaikum salam wa rahmatullah.
Liman ne
Ya gama ba da sallah sai tuna bai da sallah. Yana sallar yawa ya tuna.
Eh.
Yana iya ce mamma su canza sallah ko da shi ne da
Yace liman ne ya gama ba da sallah sai tuno shi bai da tsarki. Shikenan kawai. Ma musu sallar su ta yi, kai ne zaka koma wa yanzu ka yi arwalla ka zo ka sake wata sallah. Eh, kai ai kai ba kai ba ne da gangan. Su kuma ba su sani ba. Ko ba haka nan ba? Sallar su ta yi, yanzu kai ma da baka tuno ba shikenan. Amma yanzu tun da ka tuno, to kai yanzu sallar ka babu ta, sai ka komo ka yi wata. Su kuma sallar su ta yi. Wa alaikum salam.
Ana game da
Kwarai ma.
ladani wanda ya ana sallah yana maimaita. Yanzu ga shi mun karanta za a yi irin yadda liman ne ana in ya ce sami Allahu liman hamida, kai ma za ka ce sami Allahu liman hamida.
Aha.
Allahumma rabbana wa lakal hamd. To shi ladani an in liman ya ce sami Allahu liman hamida, cewa ne kawai zai yi rabbana wa lakal hamd ko Allahumma rabbana wa lakal hamd, ba zai ce sami Allahu liman.
To ai shi ladan ma babu shi ne baki ɗaya.
Yawwa.
Babu ma ladanci baki ɗaya. Ladanci wanda ya tabbata shine mai kiran sallah da tada iqama. Musamman irin wannan zamanin da ake kalla an wadatu da sauti zai isa, akwai kayan sauti. Muna fahimta ko? To amma in lalura ta kama babu kayan sauti, ba cewa ake ba wani a'a, in aka ɗago daga ruku'i kai ma za ka ce sami Allahu liman hamida rabbana, yadda na bayan ka ne kawai za su ji. In kuma sautin liman ya isa shikenan kawai.
Na'am. Yanzu ban wa da kamar yana cin bulaguro suna cikin misali sai ga lokacin sallah ya ba misali. Idan mutum bai da alwala kuma dole bai tsaya ba.
To.
Kana gudun kan lokacin sallah ya tsaya. Yanzu ya zaka yi sallah za ka yi.
Yace wai kana cikin balaguro. A wannan kamar abu ne wanda yake da wahala ma. Wai har lokacin sallah ya kusa hita kuma direba bai tsaya ba. To ko yan tasha ne ya ɗauko? Ai dole zai tsayawa. Musamman irin motocin da ke da kwai yanzu, kuma zai wahala ku zo gari inda ba a tsayawa a yi sallah. To amma yanzu misali mu ɗauka in yanayi ya ba da baka da arwalla, za ka iya yin taimama in kana da halin taimama kan lokaci ya hita. In babu halin taimama haka nan za ka yin sallah, saboda ba a yarda ba mutum ya bar sallah har lokacin ta hita. Ɗaya. Sai kuma wanda ke da balaguro yana da dama ta gaba, shine zai iya barin sallah har lokacin ta hita ya haɗa ta da ta gaban. Kamar yanzu azawar, ka ƙi yin azawar ka jinkirta ta can tare da la'asar ka yi ta. Ko ba haka nan ba? Kaga dai akwai sauƙin musulunci, babu wani wahala. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj.
Da taimama ina mutum zai cikin mota?
Ai har da iska ana yi.
Allahu akbar.
Ƙwarai da gaske, kawai za ka haɗa hannuwanka haka, ka busa ka shaha. Shikenan ka yi ƙa'ida.
Wala sai sallah cikin disco.
Eh, kawai za ka ƙadara ga kanan kana sallah ne.
Kamar ba sai.
Ba ruwanka da gabas, ana ina kai ina neman gabas in ba rigima ba. In ka samu dama ka yi ta a nice ka yi, in kuma ba yiwuwa ka yi ruku'i da sujada za ka yi ta ne daga zamna kawai. Ai mun yi bayani yadda Annabi sallallahu alaihi yake sallah daga zamna a karatunmu na baya ko? Na'am.
Kai tawa daga Kano. Wani lokacin magariba da duk azumi.
Eh.
Sai muna sauka kowa yana ta gudu ya a wata ce ko ku sallah ba ne wai kai ka sallah. Ce na ita mana. An muka aka aje mu kowa kallo na. Suke ma suke mutum ne ma suke tare shi. Su a tunanin su ma da kiran mutum ne. Na ga suna ta cece ku. Ban ga ya kalli aka nuna ma ba amma ya rabu.
Subhanallah. Ai shi yasa mu tai makaranta kawai. Allah ya datar da mu. Abinda muka akwai tambaya ne. Abinda muka karanta ne dai Allah ya mana tarayya cikin lada. Kuskure kuma Allah ya yi mana. Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Ya raba mu da kunya duniya da lahira. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a ayyukanmu, ka sa albarka a kasuwancinmu, ka sa albarka a iyalanmu. Ya Allah muna roƙonka ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah ka yi gafara ga uwayenmu, ga malamanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Ya Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah ka raba su da kumya duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka ka zama da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Duk musulmin da ke cikin wani kunci ko damuwa, Allah ka san shi, ka san yanayin da yake ciki, ya Allah ka kawo mai sauƙi. Duk musulmin da ke fama da rashin lahiya, ya Allah ka bai cikakken lahiya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.